Sujjadar rafkanuwa ta kasu kashi biyu. Akwai sujjada da mutum zai yi bayan ya sallame, akwai sujjada da mutum zai yi kuma kafin ya sallame. Wato sujjadan ƙabli kafin a sallame, sujjadan ba'di kuma bayan an sallame. Asalin wannan, wato manzo Allah sallallahu alaihi wataran yana sallah kamar yadda ya zo a hadisin Abu Huraira. Yana sallah, shikenan sai ya sallame daga raka'a biyu. Da ya sallame daga raka'a biyu, sai mutane suka ɗauka cewa ko an canja sallah ne, wato ma'ana ko an rage sallan azahar ko la'asar ta koma raka'a biyu. Shikenan kowa sai ya zauna ya shiru. Abubakar da Umar suna nan, amma sun ga kwarjinin su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana. Saboda haka sai ya zamana ba su masa magana ba. Amma akwai wani da ake ce masa Zulyadaini, shikenan shi sai ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi magana, ya ce ya Rasulullah, sallan nan kan an manta ta ne ko kuma wato ka manta ne ko kuma an rage sallah? Sai manzo Allah ya ce masa ko guda ɗaya bai kasance ba. Shi kuma sai ce a'a, to ka manta ne kenan. Sai manzo Allah sai ya tambayi sahabbansa abinda Zulyadaini ya faɗa haka ne? Suka ce eh, haka ne. Shikenan sai ya dawo ya cika ta raka'a biyu, sannan kuma wato ya sujjadan ba'adi. Saboda haka idan har ka rabkana daga raka'a guda biyu, ka zauna ka sallame, daga baya ka tina, to za ka tashi ka kawo raka'a biyun, sannan kuma ka yi sujjada wato ainihin na ba'adi. Sannan wannan shine asalin wato babin rafkanuwa, kamar yadda mai manzuman Ibn Rushd yake cewa: wa aslu sahwi fil af'ali hadithu dhil yadaini fi su'ali, li'annahu salla alayhi Allah min ba'di al-insirafi qad atahu wa qala ya rasul rabbin nasi aqusira salatuna am nasi? فنطق النبي بالصواب وقال يا معشر الأصحاب أحق ما يقول ذو اليدين؟ قالوا نعم يا سيد الكونين. فرجع النبي للصلاة وتمها بأحسن الهيئات، فبقي سنته معبدة لكل مقتد به ومقتدى. Wannan shine abun da ainihin ya faru. Manzon sama ya dawo ya gyara sallah da aka tina masa bayan ya samu yaƙinin cewa lalle ya samu rafkanuwa, raka'a biyu ya sallame. To kai ma idan ka sallame daga raka'a biyu, to za ka kawo raka'a biyun kuma sai ka yi sujjadan ba'di idan ka tina a lokacin. In kuma sai daga baya ka kama harkokinka, to za ka sake sallah. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Buhaina, wanda wato manzo sama ya sallaci sallan azhar, sai ya sallame daga wato ainihin, sai ya tashi daga raka'a biyu bai zauna ba, wato ya bar zaman farko wanda ake cewa zaman tsakiya. Shikenan sai da ya gama sallansa, sai suka yi tammani manzo Allah sallama dai sallame, sai suka ga ya tunkura kafansa yana zaune yayi sujjada guda biyu kafin ya sallame. Shi ma hadisin Bukhari ne. Wannan hadisi yana nuna mana idan ka bar zaman tsakiya, to za ka sallame. In ka bar zaman tsakiya, za ka aini ka abin nan, ka bar zaman tsakiya ka miƙe, to kafin ka sallame za ka yi sujjada guda biyu wanda ake ce musu sujjadar rakkanuwa. Saboda haka daga nan sai ka sallame bayan ka yi sujjadan rakkanuwa guda biyu. Sannan akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa manzon sama ya ce idan ɗayan ku idza shakka ahadukum fi salatihi la yadari a thalathan a salla thalathan an arba'an falyatarhi shakka wal yabni ala mastaiqana. Idan mutum ya shakka a sallansa, raka'a biyu ne ya ka uku ya ko huɗu, bai gane ba, to manzo sun ya ce jefar da shakkan, wato raka'an da yake shakkanta ne jefar da ita, ya gina akan abin da yake da yaƙini, shine ya ɗauka cewa raka'a uku ne, sannan daga baya sai ya sujjadan qabli. Kenan idan har wato kana shakka raka'a ɗaya ne ko biyu, to ka kaddara ɗaya ne. Biyu ne ko uku, biyu ne. Uku ne ko huɗu, ka ɗauka cewa uku ne don ita kake da yaƙini. Shikenan idan ka sallame sai ka cika ta sallan naka, amma in ka sallame sai ka sujadan qabli ko kai sujadan badi, saboda wannan raka'a da kake shakkan ka ƙara ta ko baka ƙara ta ba, ta ƙari ne ko ba ta ƙari ba. Saboda haka nan ma an koya mana yadda ake yin sujjada a cikin wannan sallan. Har Abu Sa'id al-Khudri yake cewa fa in kana salla khamsan shafa'na lahu, wa in kana salla tamaman kana ta targiman li shaytan. In dama biyar ne ka ƙara ɗaya, shikenan wannan raka ɗayan ta zama sujadan da kai ya zama maka shafa'i, wato ya zama sallan ka ta zama cika ba mara ba. Idan kuma dama daidai kai sallan ka sai kai sujadan rafkanuwa, to ka je mai hancin shaidan, saboda shaidan baya son wato ayi sallah ayi sujjada, baya son ayi sujjada. In yaga an yi sujjada hankalinsa tashi yake, saboda shi ya ƙi sujjada ne sababin da ya sa Ubangiji ta'ala ya fito da shi daga wato ainihin aljanna. To haka manzo Allah sallama Yake yin rafkanuwa, in yi rafkanuwa sai ya sujjada. Akwai hadisi Abdullahi bin Mas'ud, ya yi rafkanuwa ya yi ƙari, sannan daga baya kuma ya yi sujjada kafin ya sallame. Kuma wannan ita ce sunna, idan ka yi wato ainihin rafkanuwa kai sujjada wato ƙabli ko badi. Inda ƙabli ta kama ka kai ƙabli, inda badi ta kama ka kuma wato ainihin wato kai badi. To a nan a taƙaice za mu yi bayanin wani abu ne wanda in ka bar shi za ka yi sujjadan rafkanuwa, shine abun da ya zama sunna ne. Amma abu na farilla kam in ka ƙyale shi sai ka kawo shi ko kuma ka canja raka'an. Amma idan har abu sunna ne mai ƙarfi, to in ka bar ƙwaya ɗaya za ka yi sujjadan rafkanuwa. In sunna ce mara ƙarfi, in ka bar guda biyu za ka yi sujjadan rafkanuwa. Abubuwa guda takwas su ne wanda in an bar su ake yin sujjada, wanda wani yake cewa sinani, shinani, kaza, jimani, ta'anu addi sunani samani. Wato idan ka bar tahiyan farko za ka yi sujjada, in ka bar tahiya na biyu za ka yi sujjadan ƙabli, idan ka bar wato ainihin sami Allah liman hamidahu za ka yi sujjada, amma sai sun zama guda biyu. In ka bar kabbara wanda ba kabbaran harama ba za ka yi sujjadan rafkanuwa, shi ma sai in sun zama guda biyu, ko ka hada da kabbaran rafkanuwan abin nan sami Allah liman hamidahu da kabbara ka bari guda biyu za ka bari. Haka nan in ka bar bayyanawa za ka yi rafkanuwa, idan ka bar sirrantawa nan ma za ka yi rafkanuwa, idan ka bar zama na tsakiya ko na biyu za ka yi ainihin sujjadan wato ainihin rafkanuwa, idan ka bar kuma wato abun nan sirrantawa da sura, in ka bar sura nan ma za ka yi sujjadan rafkanuwa. Wani abubuwa guda takwas in ka bar su dukkaninsu za ka yi sujjadan rafkanuwa, kuma dukkaninsu sujjadan ƙabli za ka yi, sai dai idan sirrantawa ka bari ka bayyana, to anan za ka yi sujjadan baji saboda ka yi wato ainihin ƙari ne. Kuma yadda ka'idan take shine idan ka ƙara za ka yi sujjadan ba'adi, in ragewa kai kuma za ka yi wato ainihin sujjadan ƙabli. Kuma rage wannan idan ya tabbata ragewa kai za ka yi sujjadan wato ainihin ƙabli. In ma shakka kake ragewa kai za ka yi sujjadan ƙabli. Idan ka rage ka daɗa kana da yaƙini za ka yi sujjadan ƙabli. In kuma ka rage ka daɗa ne kana shakka, nan ma sujjadan ƙabli za ka yi. Idan ragin yaƙini ne ƙarin shakka za ka yi sujjadan ƙabli. In ma ragin shakka ne ƙarin shi ne kake da yaƙini za ka yi sujjadan ƙabli. In kuma ka yi rafkanuwa a sallah baka sani ba ƙare kai ko kuma rage kai, to ma sujjadan ƙabli ne, saboda ana rinjayar da ɓangaren sujjadan ƙabli akan sujjadan wato ainihin ba'adi. To shi kuma sujjadan ba'adi sai in ƙare kai nan ne za ka yi wato ainihin sujjadan ba'adi. Kuma ƙarin yana da hali biyu, ko dai ya zama kana da tabbas ka ƙara za ka yi sujjadan wato ba'adi, ko kuma ka ƙaran amma kana shakkan ka yi ƙarin ko ba ka yi ƙarin ba, baka da tabbas, to nan ma za ka yi wato ainihin sujjadan ba'adi. So za ka wa'innan su ne bayanai a taƙaice akan abin da ya shafi wato ainihin sujjadan rafkanuwa. Sannan kuma idan kai rafkanuwa a sallah ka kasa gane ƙabli ne ko ba'adi, to duk wanda kai sallan ka tayi, ko kai sujjadan ƙabli ko kai sujjadan ba'adi, dukkan malamai sun ijma'i kowanne kai yayi, saboda kowane malami akwai abin da ya fahimta. Musamman Malikiya in kai ƙari ba'adi, in kai ragi ƙabli. Musamman Shafi'iya ƙabli ake gaba ɗaya, musamman Hanafiya ba'adi ake gaba ɗaya, musamman Imam Ahmad inda hadisi aka ce kai ƙabli kai, inda aka ce kai ba'adi kai, inda ba a samu kai ce kai ƙabli. Amma dukkaninsu sun yi ittifaqi cewa duk rafkanuwan da ya kama ka, ko da na ƙabli ne in kai ba'adi sallan ka tayi, ko da na ba'adi ne in kai ƙabli wato ainihin sallan ka tayi, in ƙabli ne kai ba'adi, in ba'adi ne ma kai ƙabli sallan ka tayi. Wato duk da yanda kai sujjada, inda kai sujjadan rafkanuwa baka da wani matsala. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mana fahimta, Allah ta'ala ya samu dace. Wa sallallahu wa sallam.